Wani wanda ake ganin mai laifi ne, sai kaga alkali ya ce a sake shi. Wani wanda yake raye, sai kaga alkali ya ce a kashe shi. Da yardar Allah, in ba tuba suka yi ba, za su ga abin a ƙwaryan shansu in suka mutu.
Magana.
Barista Elzubair Abubakar kenan, inda yake zantawa da ɗaya daga cikin abokan aikinmu, wato Ibrahim Ɗanbala Tanko, inda yake magana kan saɓa ƙa'idar rantsuwar da wasu alƙalai suka yi na yin adalci a aikinsu. Ga cikakken bayanin yadda ya kasance.
Kusan kowane ɗan Najeriya ya sani, tun daga kotun koli har zuwa mafi ƙanƙantan kotu a Najeriya, kowa ya san abin da ke faruwa. Wannan faruwar abubuwa na game da son duniya da alƙalai ke ciki, na yadda suke fifita masu kuɗi da suke zuwa shari'u a gabansu bisa gaskiya da adalci, waɗannan abubuwan ba ɓoyayyu ba ne. Amma a cikin alƙalan, waɗannan masu muggan halaye 'yan tsiraru ne. Don alƙalan Najeriya da yawa akwai waɗanda muka sani waɗanda suke da halayen kirki kuma suke ƙoƙari su cika rantsuwar da suka yi na tsayuwa ga aiki da adalci da zama wakilan Allah na zahiri a duniya. Mafi yawan alƙalan waɗanda suke wannan mutane ne waɗanda suka mai da duniya ita ce abin tunaninsu, ba sa la'akari da rantsuwansu, kuma sun ɗauka Allah ƙarya ne. Ko da suna riƙe da carbi da rosary, ko da Bible suke tafiya da shi a motansu da Ƙur'ani, abin da suke cewa shine adalcin da Allah ya yi magana a waɗannan littattafai ba gaskiya ba ne. To su kuma waɗannan alƙalan, da yardar Allah, in ba tuba suka yi ba, za su ga abin a ƙwaryan shansu in suka mutu. A zahiri kuma kaga alƙalai su ne ainihin wakilan Allah a duniya. Saboda me? Saboda da kanka za ka tashi da safe ka je kotu, amma baka san ƙaddararka ba, baka san me alƙali zai karanta ba. Wani in alƙali ya karanto hukunci daga wajen, sai je prison. Wani wanda ake ganin mai laifi ne, sai kaga alƙali ya ce a sake shi. Wani wanda yake raye, sai kaga alƙali ya ce a kashe shi. Wannan shine zahiri wakilcin Allah a duniya. To amma Allah adali ne, kuma Allah ya yi kira ga cewar dukkan wakilansa, har da waɗanda ba alƙalai ba, su yi gogorigo na gudu zuwa ga adalci. Waɗanda suka fi cancantan su yi adalci su ne alƙalai. Amma a Najeriya abin akwai saɓani, akwai bambanci, kuma wannan yana tasowa ne daga yadda ake ɗaukan alƙalai da sakacin hukuma da hukumomin alƙalai na ƙasa da na jihohi, da yadda ba a ladabtar da alƙalai ko a masu hukunci in aka same su da matsala, da yadda kuma alƙali zai yi laifi, maimakon a ce an rage mashi girma ko a kore shi, sai kaga an ƙara mashi girma. Waɗannan abubuwan su ne ainihin a ummul aba'isar matsalolin da ake haifarwa a sashen alƙalanci. Don haka hukumar sai ta gyara, ta canja, ta san abin da yake daidai ta gyara su. Amma muna roƙon Allah ya saka masa Sa'adu Abubakar har ma da Obasanjo, don ya rubuta wani takarda akan matsalolin alƙalai. Allah ya saka masu, kuma Allah ya sa muryarsu ta kai inda ake so, kuma Allah ya sa waɗannan maganganu da suka yi su zama su ne sanadiyar da za a ɗauki hanyar gyara a fannin alƙalanci.
Ibrahim Ɗanbala Tanko ya haɗa mana wannan rahoto. Allah ya samu dace.